Masu kallon mu, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan shirin namu wanda muke fassara mafarki da muke yi domin kuma mu inganta mu kuma hankalta su zame mana darasi, wanda za mu ba da sadaka, mu ba da sadaka, wanda za mu yi addu'a, mu yi addu'a Allah subhanahu wataala ya kautar da shi ko kuma ya kare shi, ko kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da abin da muka yi mafarki a kan shi. Idan wannan shine shafukanka na farko na ziyartar wannan shafin namu, so ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yanda za a sanar da ku da zarar mun saka sabon bidiyon. A masu kallon mu, yau za mu yi fassara akan mafarki ne na ƙasa. Wanda ya mafarkin wata ƙasa a shimfiɗe, in ƙasar filin alƙiyama ce ya gani, ma'ana ya ga an nuna mashi ƙasar kamar an tashi alƙiyama, to alama ce ta samun wadata bayan talauci. Amma in mutum ya yi mafarkin wata ƙasa da bai santa ba, to alamu na cewa zai mallaki gida ko abin hawa. Ma'ana idan kai mafarki da wata ƙasa wadda kuma baka san inda take ba, wannan ba tashin alƙiyama ba ne, to alamu ne na zaka mallaki gida ko za kuma ka mallaki abin hawa. Kamar yadda muke gaya muku, a dagewa da addu'a, Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan al'amuran, shi ne zai taimaki mutum a kowane irin lokaci. Wanda ya yi mafarkin ya sayi fegi, to zai nemi hayar wani gida ne. Ma'ana idan ka yi mafarkin ka sayi wani fegi, to za ka nemi hayar gida ne, ko zai sayi wata dabba ko abin hawa. Ma'ana mafarkin da yana nuna maka cewa ko dai ka kama hayan gida, ko ka siya dabba, ko kuma ka siyi abin hawa. Wanda kuma ya yi mafarkin an yi girgizar ƙasa, to wani bala'i ko wata cuta ko fari ne zai sauko wa garin da aka yi wa girgizar ƙasar. Abin da ya rage yanzu addu'a, Allah subhanahu ta'ala ya kare, Allah ya kiyaye, Allah kuma ya tsare. Ma'ana ko da shi Allah subhanahu ta'ala shine mai komai da komai, ko da ka yi irin wannan mafarki, idan kai addu'a bai rage Allah kuma da komai ya ɗauki al'amuran ba. So wala Allah dama an nuna maka mafarkin ne saboda Allah subhanahu ta'ala yana so ka yi addu'a, shi kuma ya karɓa maka.